Assalamu alaikum masu sauraro. Kada ku manta da like da comment domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Harijar yarinya kashi na 10. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Ta riga ta ƙudurta wa zuciyarta abu biyu: idan ya kasance gwarzon namiji, za ta iya zama da shi ta yi haƙuri, idan kuwa ya kasance rago, to wallahi babu abin da zai hana ta fitowa daga gidansa. Haka ranar suka ringa caccakarta, gaba ɗaya sun fitar da ita daga cikin hayyacinta, in ban da maganganu da sumbatu babu abin da take yi. Bayan komai ya wakana, ta shiga ta yi wanka ta fito. Ta ɗau hijabinta ta maka, ta ce, "To ni zan wuce." "A haba baby, ba za ki tsaya ki ɗan ko kwana ba ne mu ƙarasa kwana, za ki tafi tun yanzu?" Ta ce, "Kawai dai ina son in tafi ne." "Haba baby, ki zauna, irin wannan daɗi da muka ɗiba, ai kullum ma inda za ta kasance haka, wallahi da mun fi kowa jin daɗi. Yanzu ba mu number ki." Haka ta ɗauko waya ta daddanna ta ba su number, sabida ita kanta ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don a kwana 5 ɗin nan kafin biki za su dinga ɗan rage mata zafi. Haka suka dinga shilatarta har ta zauna ta ce to shikenan, bari ta kwana, duk da dai bata ce da innarta za ta kwana ba. Kwana suka yi suna jiyar da junansu daɗi, suna faranta wa kansu, suna ƙara wa ƙwaƙwalwarsu nishaɗi da fita daga cikin hayyaci. Haka ta zauna a hotel ɗin nan, ba inda take zuwa, daga ta ci ta sha sai ta biya buƙatarta. Waya ta ɗaga ta kirawo inna, ta ce Hajiya ta zaunar da ita, sai ana gobe ɗaurin aure za ta dawo. Inna babu damuwa, babu bincike, ba komai. Ta ce to shikenan ‘yar albarka, sai kin dawo. Ki yi mata aiki fa da kyau, kin san wannan aikin shine na ƙarshe. Sai dai kuma a ringa zumunci. Ta ce to inna. Bayan ta kashe wayar ta daɗa rungumo shi tana daɗa shafa su. Su ma gaba ɗaya tun daga ranar ba wanda ya kuma fita bakin gate ɗin ma hotel ɗin. Duk abin da suke so ana kawo musu shi. Ko da menene suke buƙatarsa, waya ɗaya tak ta wadatar za a kawo musu. Gaba ɗaya jinta take yi kamar wacce ta shekara da shekaru a cikin hotel ɗin nan. In ban da wani farin ciki babu abin da take ji. Rana ta huɗu kuwa, ranar da ta tabbatar cewar yau za ta koma gida. Ɓacin rai kuwa tun daga zuciyarta sai da ya fito har fuskarta. Don duk wanda ya kalle ta a wannan lokacin ya san tana cikin ɓacin rai. Affan ne ya ce, "Baby, wai me yake damun ki ne? Na ganki duk yanayin damuwa a fuskarki." Ƙwallar da ta zubo mata ta yi sauri ta mayar. Ta ce, "Wallahi ina cikin damuwa baby. Gobe maganar da ake ma, gobe za a ɗaura min aure da wani wanda nake ƙi, nake masifar ƙiyayyarsa. Ba na son sa, ba na ƙaunarsa." Wata dariya ya sheƙa irin ta tatattun 'yan duniya. Ya ce, "Haba baby, ki share ki komai ba komai ba, ba ga mu ba, meye amfanin mu? Ai kawai sai ki ringa biyo dare kina salalowa kina zuwa kina rage zafi. Ki share shi kawai." Haka suka dinga zuga ta da tugu da makirci kala-kala. Ta hau kai kwatai daram, tana wani daɗa hura hanci, kanta yana daɗa girma. Don ji take yi kamar ba wanda ya fi ta sa'a a duniya. Tana zuwa gida ku ta tadda gida maƙil da ‘yan uwa da abokan arziki duk sun cika gida. Tana shiga abokan wasa suna, "A ga amarya, ga amarya ta dawo. Amarya, ina kika je ne tsawon kwanaki haka? Tun jiya mun zo ba mu same ki a gida ba. Innarku ta ce kin tafi gidan wata hajiya. Ko dai gidan gyaran jikin kika je ne ana gyarewa mai kuɗi ciki da waje?" Tsaki tai ta wuce, don ita a rayuwarta ta tsani ma a kira mata wani suna wani mai kuɗi. Gaba ɗaya ba ta ƙaunar jin sunansa. Tana shiga ɗaki ta nemi gado ta yi kwanciyarta, ba abin da yake damunta. Daman tuntuni Hajiya ta kirawo mai Mai ƙunshi mai fulawa da ta zo ta yi mata ƙunshi da kitso da gyaran jiki da kwalliya. Don ita kanta Hajiya da ta ga cewar kwana 2 ba ta zuwa aiki, gaba ɗaya ta zaci cewar hidindimun biki ne suka ɗauke ta, shi ne isa ba ta samu dama ta leƙo mata ba. Kuma daman dole za ta yi mata uzuri. Ita kanta ta yi mamakin da aka ce ba bikinta tun yana kan wata guda za ta daina zuwa ba. Amma tana zuwan mata aiki har sai da aikin bikin ya kasance saura kwana 5 sannan ta daina zuwa aiki. Ta yi ƙoƙari. Inna ce ta bi ta ɗakin. A'a Zara, ki fito mana, ga mai kwalliya can Hajiya ta turo za a yi miki kwalliya da ƙunshi. Ko bata gaya miki ba ne? Murmushi ta ce, Inna bata gaya min ba, amma ina jin dama so take ta yi min surprising, shi yasa bata gaya min ba. Amma ko yanzu ma daga tare muka rabu da ita, amma bata gaya min ba. Ito ku kuka san wannan safraza kika ce ko me? Ku kuka san shi da Turanci, ni ba sanin sa na yi ba. Ni dai kawai abin da na sani ki tashi ki je ki a yi miki kwalliyar ki, a yi miki ƙunshin ki. Ki fito amaryar ki sak. Tun jiya ƙawayenki suke ta neman ki da ƴaƴan kawunki. Don haka tashi ki shirya ki je a yi miki. Cikin ɓacin rai ta ce, Inna ni fa kin san auren nan ba son sa nake ba, ni dai gaskiya kawai a ƙyale yin ƙunshin nan. Kin ci gidanku na ce. In baki yi aure ba me za ki yi? Da ɗin ma da na ce ba za ki yi auren ba, ai rashin abin da za mu kashe ne a hidimar biki shi ne isa. Amma yanzu ku ga kuɗi nan waje kuɗi ciki, mu yi facakan mu son rai. In kika tafi ma yanzu waɗannan kuɗaɗen ai ni na rasa yanda zan yi in kashe su ma. Ƙasa tai da kanta ta kuma ɗebo wasu maƙudan kuɗin ta ce, gashi Hajiya ta ce da wannan wai na siyi wani abu, wannan wai nawa ne na gudunmawa. Munna Inna ta rasa inda za ta ɗora ranta saboda farin ciki da munna. Ta ce, lallai Zara, ai wallahi tallahi ban san Zara haihuwarki alkhairi ce a rayuwata ba sai yanzu. Ina ma malam ina nan, ai da ya ga ruwan arziki, da ya ga ruwan nerori. Shi kansa na san da sai ya kusa sumewa saboda farin ciki. Ni kaina yanzu jina nake kamar zan yanke jiki in faɗi saboda murna. Ai wallahi tallahi wannan abu ya yi kyau. Ai Zara ke alkhairi ce, ke albarka ce a rayuwarmu. Don haka yanzu kin ga tashi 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 ki je ki je a yi miki kwalliyarki, a yi miki kitson ki, a yi miki ƙunshin ki, ki fito ɗas. Ke inda kike alkhairin nan, kike da ƙofofin samu, da kin auri mai kuɗi, ai daɗa fantamewa za ku yi. Sai dai ki ga kuɗi suna zuwan masa, sai dai ki ga kuɗi suna zuwan masa ta inda baya zato. Yo ya auri 'yar albarka, ya auri mai ƙashin arziki. To tashi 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 mu je. Haka ba yanda za ta yi haka ta miƙe ta bi Inna, ba jikinta gaba ɗaya babu daɗi. Bayan ta zauna mai kwalliya ko ta kama mai ƙunshi ta kama hannunta da ƙafarta ta yi musu ƙunshi, ta zana mata lafiyayyen ƙunshi ja ƙafa da hannu. Gaba ɗaya ba ƙaramin kyau ta yi ba. Tun daga nan abokan wasanta suka fara tsokanar ta, ko ke fa kalli yanzu har kin fito amarya tun kafin a gama. Mai kitso ta zo farawa ta ce, ƙyale shi kawai, bana buƙatar yin kitso. Ki bar shi haka a haka zan ci. A haka za ki ci bikin? To ai za a bi ki har gidan mijin naki a yi miki. Iya ƙyale shi kawai ne a bar min shi a haka. Bayan ƙunshi ya bushe ta wanke mai kwalliya ta yi wanka, mai kwalliya ta zo ta zana mata kwalliya gaba ɗaya, a barka da mai kyau kuma kyakkyawa. Gaba ɗaya ta fito, kyawunta ya fito ya daɗa haskawa. Haka ƙawaye suka ringa yi mata hotuna. Ƙarfe 12 daidai aka sanar da ɗaurin aurenta. Aure dai ya ɗauru tsakanin Zara da mai kuɗi. Ji ta gabanta ya yanke ya faɗi da saƙon ya zo iso gare ta. Gaba ɗaya yanzu ta fara tunanin cewar yanzu fa shi kenan ta zama matar aure. Yanzu babu ita babu wannan yawace-yawacen da take yi. Sannan komai wani abu na ɗawainiyar mijinta ya koma wuyanta. Kai, anya za ta iya yadda kuwa?
Haka ta yi ta saƙe-saƙe da maganganu a cikin zuciyarta, har sai da wata ƙawarta Farida ta zungure ta. A'a, amaryarmu, me kike yi ne? Tunanin me kike haka? Wato ko kina tunanin darenki na farko ko? Ai na san ki, ke ma ba ƙarya. Na san za ki ji yadda shi daɗin da bai taɓa ji a rayuwarsa ba. Na san ki kamar yunwar cikina. Ki kalli idanunki ma yanzu inda suka nuna. A yanzu haka ɗin nan idanunki fitina ce a cikinsu. To su kwantar da hankalinsu, za su je inda suke da muradi suke kuma da buri a koda yaushe. Tsaki ta yi ta ce, ba za ki gane ba ne. Ni wallahi tallahi auren nan jinsa nake kamar wacce aka samu wani dabaibayi aka ɗaure min ƙafofina. Ji nake duniyar gaba ɗaya ta yi mini zafi. Gaba ɗaya ba na jin daɗin rayuwar nan. Ni wallahi tallahi da ba ma shi na aura ba, to da zan fi kowa farin ciki, da na auri burin zuciyata. Amma ba komai, wallahi muna nan sai na fito kuma na auri burin zuciyar tawa. Don haka ita abinsa ma duk abin da yake so ya samu ba zai taɓa samu daga gurina ba. Farida ta yi dariya, a hayye nanaye, ke ɗin kuwa? Sai dai baki ji shi akan na shanunki yana sukuwa ba. Ai tun yaushe za ki ba da kai bori ya hau. Na fi san ki wajen harkar daɗi. Ai in dai aka ce kin yi ido biyu da silindiyana mai kauri mai sheƙi, to babu makawa za ki saddaƙar ki zubar da makaman yaƙinki. Muna nan da ke wataran sai dai mu ganki kina tura ciki muna miki waƙar mai ciki. Kan ta ƙarasa ta gwaɓe bakinta ta ce, kin ga bana son irin wannan wasan ko? Tashi tai tana dariya ta ce, to Allah baki haƙuri. Yamma tana yi aka fara shirye-shiryen kai amarya. Gaba ɗaya zuciyarta a cunkushe take, babu abin da take ganewa. Don ji take yi inda ka san wacce za a kai cikin kurkuku. Haka inna ta zaunar da ita ta yi mata ‘yan nasihohinta wanda za ta iya. Gaba ɗaya kuma bata ba wasu nasihohi da ta yi mata wanda take nuni akan cewar ta zauna da mijinta lafiya ko kuma ta riƙe mutuncin aure. Kawai dai ta yi mata nasiha ne akan kada ta sake ta fito daga gidan mijinta ko kuma a ce an jiyo ta tana wani yi masa rashin mutunci. Amma bata tsaya ta yi mata wasu ƙwaƙƙwararrun faɗa da nasiha wanda uwa take zama ta yi wa ‘yarta na faɗakarwa akan zamantakewar aure ba. Shi ko mai kuɗi baki har kunne, ai baki ya ƙi rufuwa. Abokinsa yana ya ce, to mai kuɗi, buri ya cika, sai kuma ka jira ka ga sakamakon da zai biyo baya. Don ni na tabbatar wannan yarinyar wallahi tallahi ba budurwa za ka aura ba. Sai dai ka auri bazawara ko kuma zawarawa, don Allah kaɗai isan iya mazan da suka shiga gun nan da kake neman shiga, kake buri kake farin ciki a kai. Bata fuska iya ce, kaga ba na son irin wannan wasan, ba na son irin wannan maganar. Na gaya maka duk wata magana in dai akan Zara ce, in ba za ka faɗi alkhairi ba to ka yi shiru. Ba wai bazawara ba, idan ita ce uwar zawarawan duniya, wallahi tallahi zan iya aurenta kuma zan zauna da ita duk a cikin halin da take ciki. Murmushi i mai ciwo abokin nasa ya ce, mai kuɗi kenan, ba za ka gane illar auren macen da ba ta son ka ba. Ture ma idan ka aure ta akan cewar za ka iya zama da ita ko da a ce baka same ta a budurwa ba, amma gaba ake jiye maka. Ita fa soyayya daban take, ƙiyayya kuma ita ma daban take. Kana jin labarurruka a talabijin da gidajen rediyo inda mata suke yanka wuyan mazajensu, suke bin dare suke daɓa su musu wuƙa, amma kai haka ka ce ka ji ka gani. Ballantana wannan yarinyar da idanunta suke a tsaye kar, gani take za ta iya yin komai akan ƙiyayyar da take maka, don ma mahaifiyarta ta ci galaba a kanta ne. Ni fa ka ga wallahi tallahi Zara ko ‘yar daba ce zan aure ta, sabida mutuwar son da nake yi mata.
Ina masifan son Zara, ba za ka taɓa gane irin son da nake wa Zara ba. Amma ba komai, muna nan da kai, wata ran za ka ji na ce maka ka zo Zara ta haihu. Kuma ka san idan ba a haihuwa sai da soyayya. To muna nan zan koya mata yadda za ta so ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Assalamu alaikum masu sauraro. Kada ku manta da like da comment.